Masu shiga tsakani a yaƙin Gaza na dakon jin ra'ayin Isra'ila bayan amincewar da Hamas ta yi. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da ceto mutane 25 yayin da ake ci gaba da laliban 25 da jirgi ya kife da su a Sokoto. Mutane 27 aka tabbatar da mutuwarsu a jamhuriyar Benin bayan fadawar motarsa cikin kogi. Ƙasashen Qatar da Masar da ke shiga tsakani a rikicin Gaza na ci gaba da dakon jin ra'ayin Isra'ila kan shirin dakatar da yaƙin bayan da ƙungiyar Hamas ta amince da sabbin sharuɗan da ake ciki a cikin yarjejeniyar da aka miƙa mata a ranar Litinin. Kafar yaɗa labaran Masar ta Alƙahira mai alaƙa da gwamnati ta rawaito cewa sharuɗan sulhun yaƙin sun ƙunshi tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 60 a zangon farko. Sai sakin wasu fursunonin yaƙi da Hamas ta yi garkuwa da su da kuma sako wasu Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila. Haka zalika da barin kayan agaji shiga yankin Gaza. Amincewar Hamas na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shan matsin lamba daga gida da kuma ƙetare kan janye muradinsa na yunkurin mamaye Gaza baki ɗaya da ƙarfin bindiga. Ukraine ta sanar da karɓar gawakin sojojinta 1,000 daga hannun Rasha waɗanda yaƙi ya kashe tsakanin ƙasashen biyu, bayan cimma yarjejeniyar musayar a kwanakin baya. Sai dai Ukraine ɗin ta ce biyar daga cikin sojojin sun mutu ne a lokacin da suke tsare a hannun dakarun sojin Rasha, ba wai a filin yaƙi ba, kamar yadda ta tabbatar a Talatan nan. A gefe guda kuma ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce duk ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu, tilas a sanya batun kare tsaron ƙasarsa da ma 'yan Ukraine da ke magana da harshen Rasha da ke zama a Ukraine. Jawabin nasa na zuwa ne bayan wata tattaunawar koli ta neman dakatar da yaƙin da aka gudanar a fadar mulkin Amurka da ke birnin Washington a daren jiya Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump. Baya ga Mr. Trump da ya zama mai masaukin baƙi, taron ya samu halartar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, sai Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da takwararsa ta Italiya Giorgia Meloni. Sauran sun hada da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte. Adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a Pakistan ya kai 392, kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar a wannan Talata, yayin da masu aikin agaji ke ci gaba da ƙoƙari don ganin sun zaƙulo gawarwakin mutanen da ibtila'in ya shafa. Hukumar baya da agajin gaggawa ta ƙasar ta ce bala'in ya fi kamari ne a yankin Khyber Pakhtunkhwa mai tsaunuka da ke da iyaka da Afghanistan, inda kimanin mutane 358 suka mutu bayan saukar ruwan sama mai ƙarfi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Daga cikin wato tun daga ranar 26 ga watan Yunin da ya gabata zuwa yanzu, an samu asarar rayukan mutane 706 a Pakistan sanadiyar saukar ruwan sama mai ƙarfi da ya haddasa ambaliya da ta mamaye gidajen jama'a da dama. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Najeriya sun tabbatar da ceto mutane 25 a raye yayin da ake ci gaba da lalaban wasu 25 da ba kai ga gano su ba tun bayan kifewar jirgin ruwansu a jihar Sokoto a ƙarshen makon da ya gabata. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA ta ce zuwa safiyar wannan Talata babu labarin sauran mutanen da suka lime a ruwan su 25 da ake kyauta zaton rai ya halinsa. Fasinjojin da ke cikin kwale-kwalen mata ne da ƙananan yara da kuma babura da ke kan hanyar zuwa cin kasuwar hatsi ta Gwaranyo, inda ya kife da su ranar Lahadi. Shugaban ƙaramar hukumar Gwaranyo Zubairu Yari ya ce ƙarfin igiyar ruwan wani dam da ke kusa da su shi ke ba su matsalar aikin agajin da suke gudanarwa yanzu haka, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. To a nan kuma kimanin mutane 27 aka tabbatar da mutuwarsu a jamhuriyar Benin sakamakon rikitowar motar bas daga kan gada zuwa cikin kogin Weme a Kwatano babban birnin ƙasar akan hanyar zuwa Malanville, kamar yadda hukumomin ƙasar suka tabbatar a yau Talata. Shugaban hukumar kare lafiyar 'yan ƙasa Abdul Aziz Biyo Jibril ya ce bayan zakulo motar sun samu gawarwaki 23 a cikinta, sai wasu huɗu da aka zakulo gawarwakinsu a cikin kogin daga baya. Ya ƙara da cewa an aike da mutane tara zuwa asibiti bayan ceto su a raye, yayin da ake ta ƙoƙarin nemo sauran waɗanda suka nutse a ruwan. Motar fasinjojin mallakin kamfanin sufuri na STM ta taso ne daga birnin Lome na ƙasar Togo ɗauke da mutane 52. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara ka karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa masana sun ce ana ƙara amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi ko rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashe irin su Sudan da Siriya da ma yankin zirin Gaza. Akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar yadda na ambata tun daga farko, kana za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku dangance da wannan shirin da kuke tofa albarkacin bakin su game da shi. Kuna iya sauraron wannan shiri kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma tashar mu ta YouTube, har ma da shafukanmu na intanet dwhausa.com da manhajar TuneIn. Ta amma bari mu fara da turka-turkar siyasa a Najeriya a matsayin rahotonmu na farko a wannan shiri. Hukumomi a Najeriya na duba yiwuwar ƙarin albashi na masu riƙe da mukaman siyasar ƙasar a wani mataki na bawa masu mukaman damar tafiyar da ayyukansu a cikin tsanaki. Yanzu hakan dai hukumar da ke kula da albashi na ci gaba da yi wa batun nazarin kwakwaf, inda ta ce albashin da ake biyan masu riƙe da makaman siyasa a Najeriya tun na shekarar 2008 ne, wanda ciki shugaban ƙasar ke karɓar ƙasa da naira miliyan 2 a matsayin albashi. Alhali kuwa albashin shugaban bankin Najeriya ya ninka nasa har sau da dama. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ya zuwa yanzu dai shugaban ƙasar na ɗaukar albashin ɗabi'u naira miliyan 1.5 a duk watan Allah ba. A yayin kuma da ministocinsa ke zuwa gida da ƙasa naira miliyan 1 cikin sunan albashin. Adadin kuma da cewar hukumar sanya albashi na masu riƙe da mukamai na siyasa bai zo daidai da tunanin na zahirin da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba. Ba daidai a faɗan Muhammad Shehu da ke zaman shugaba na hukumar ga gwamnan babban bankin ƙasar da ninka shugaban ƙasar albashi sau ɗaya har 10. Hukumar dai ta ce tana tunanin ƙarin albashin domin iya ba damar sauke nauyi da ke wuyan jagororin da ke tafi da harkoki na ƙasar yanzu. Duk da cewa dai hukumar bata kai ga ambato na lokaci da yawan albashin ba. Can cikin gida na masu ƙodagon tarayyar Najeriya da alga misali, tuni sanarwar ta kai ga tada jijiyar wuya. Kwamarar Abaya Nuhu dai na zama sakatare na ƙungiyar manyan ma'aikatan ƙasar TUC.
Ƙarin albashi wa masu riƙe mukamai a Najeriya ba adalci ba ne, domin 70,000 da aka baiwa ma'aikaci, kai ka sani, ba ta isassa siya komai a Najeriya. Sannan kuma kasancewa kasuwa ɗaya suke zuwa da ma'aikatan da su ma'aikatan da suke ƙirƙiro arzikin da 'yan siyasan suke wawura, a ce su ma'aikatan nan an musu sakai na kashi. Kaga wannan ba daidai ba ne, saboda haka wajibi ne a tabbatar an yi adalci tunda kasuwa guda daga ma'aikatan da 'yan siyasan suke zuwa.
In har ta baki a tunanin na jan wuya cikin tsarin aikin ga raguwa na ƙananan ma'aikatan da ke tarayyar Najeriya da tunanin ƙarin ya saba da hankalin da ke cikin tsarin aiki yanzu. Kwamarar Kabiru Nasiru dai na zaman sakatare na tsare-tsare na ƙungiya ta kwadagon ƙasar NLC.
Ba zai yiwu ina ɗaukan 70,000 mafi ƙanƙanta albashi, wani yana ɗaukan 900,000 ko miliyan 1 a albashi, kuma duk kasuwa ɗaya muke tafiya, a ce kuma wai an zo ana batun daidaita nashi. Wannan dole ma'aikata su ji haushi. Duk wani mai hankali ya san cewa da ƙasa ake gyara kafin a haura sama. In haka an ga inganta wato albashin su ma'aikatan, kaga don an ƙara ko nawa ne wa ma'aikatan saman ba wanda zai damu.
Duk da cewa dai jigajigai na gwamnatin sun gaske uffan bisa buƙatar ƙarin. Ƙorafi cikin gidan na masu riƙe da mukamai na siyasar dai na zaman miliyan 1 a wata bata isa kama gidan haya da ma mota ba. Balle batu na karatu da ma na lafiya ta iyali. Yawan ma'aikatan da ke mata aiki dai ya sanya Najeriya shiga tsakanin ƙara yawan albashi na 'yan ƙasar da gaza sauke nauyin ginin ƙasa da ke nuna alamu na gagarar kundila. Dr. Isa Abdullahi dai ƙwararre ne a tattalin arzikin tarayyar Najeriya da kuma ce ana buƙatar kallon zaɓa ƙoƙari na burge siyasar.
Ko da ƙasashe ne na gaba wanda suka yi nisa, za ka ga akwai dai bambancin albashi tsakanin shugaban ƙasa da ma'aikaci wanda yake mataki na ɗaya a aiki. Domin ko a darajarsa a aiki ba daidai ba ne, na shugaban ƙasa dole zai fi nasu. To amma bambancin bai kamata yana zamantowa wagege wanda har tunanin hankalin mutane ma ba zai iya kaiwa ga nan ba. Misali, yau a ɗauki malaman jami'a. Lokacin da aka ba da 'yanci wa Najeriya, turawan mulkin mallaka ma sun daidaita albashin Farfesa da na minista. To amma yau in ka ɗauki albashin Farfesa za ka gan shi kusan ba komai ba ne, Farfesa kusan bara yake kafin ya ci abinci. Amma ba za ka haɗa da minista ba.
A shekara ta 2008 ne dai gwamnatin ƙasar ta kai ƙarin ƙarshe cikin batun albashin 'yan mulkin.
Ƙarin kuma dai kai hawa ta farashi da irin sauyi na buƙatun ƙasar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai kuma mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda a wannan Talatar ce aka yi bukukuwan karrama wasu mutane da suka kafa tarihi a ƙasar ta Nijar, musamman ma a babban birnin Yamai, da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Ali Shaibu da kuma wasu daga cikin tsoffin sarakunan gargajiya da suka taka rawar gani da ma mashahuran mawaƙa waɗanda suka bayar da tasu gudunmawa wajen bunƙasa al'adu da haɗin kan ƙasar. Wakilinmu na birnin Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Waɗannan bukukuwa dai an yi su ne daban-daban a wurare kimanin 11 da ke birnin Yamai, inda aka raɗawa manyan hanyoyi da ke gama unguwanni da kuma tituna sunaye daban-daban, waɗanda aka soma da raɗa sunan tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Ali Saibu, sannan Jado Seku, mawaƙin tarihi, da Hamsatu Dante da ake kira Nya Zango, wata shahararriyar mawaƙiya a Yamai, da Hawa Isa da ake kira Hawa Zale, da Hamsa Garba, wata shahararriyar mawaƙiya da ta shahara wajen waƙoƙin haɗin kan 'yan ƙasa da nuna kishin ƙasa. A fannin sarakunan gargajiya kuma da su ma suka taka rawar a zo a gani, akwai mai martaba Sarki a Gaba na Adar, wanda ya yi sarautar Agadas da farko kafin ya dawo ya kafa ƙasar Adar. Yakuba Habibu Ummani shine mai martaba Sarkin Adar mai ci yanzu.
Mu tun can tashin mu, in ka ɗauki shi baban Sultan Agabba Almubarak, tun can harin abin da a gurin shi ya ɗauko Ayir har shi kai ta Kebi, saboda mutanen Ayir su riƙa sabkowa suna kiyo kuma suna sana'a. Bisa ga wannan na shike har ya kai inda Agabba ya zaka, shi ma ya ɗauki wannan objective ɗin uban shi ya taho da shi. To shi yasa yau in ka ɗauki ƙasa Adar yau duka gudana. Kuna jin ɗazu an haɗa muku duk waɗanda sun ka biyo shi Agabba, duk waɗannan mutane da sun ka zaka, kun san in an ɗauki shekaru zuwa yau ai sai a ce ƙasa guda ce.
Daga wannan guri na tunawa da Sarki a Gaba, an kuma huce unguwar Bukoki, inda aka raɗawa wani titi suna mai martaba Sultan Amadu Ɗanbasa, wanda ya mulki a Damagaram daga 1899 zuwa 1906. Madam Salihu ita ce kilishi ta sarkin Damagaram Abubakar Sanda na yanzu.
Yanzu kaga wannan avenue da aka zo aka sa suna Ahmadu Danbasa, mu bu ma barta ba. De temps en temps muna zawwa ko salubrité ne muke yi. Duk mutane da jarumai da suka yi kwama da wannan ƙasar da jaha, in haka za su ta yi ba a san su ba, bai yi ba. To amma irin wannan initiative kin da aka yi, wallahi mai mahimmanci ce.
Sai dai a hannu ɗaya wasu na ganin duk da cewa ƙarfafa tarihi abu ne mai kyau, amma kuma babbar matsala ita ce rashin kyawun hanyoyi a birnin na Yamai, wanda suke ganin hanyoyi ne ta kamata a dukufa gyarawa kafin duk wasu matakai.
Sunana Siraji Idi.
Aikin me kake yi?
Aikin taksi. Muna nema a gyara muna hanyoyi lorman a cikin Yamai. Paske wallahi mu muna ga wahala taksi. Muna hujin ciwo, abin da muke zuba ba a gyara. Yanzu na yi fan na haɗa rami na da ruwa. Rulluma ta murje, fine ya yi bombe. Mu duka 'yan taksi haka muke. Kuma tsakani da Allah a nan garin yadda muke zuba mu gwamnati kuɗi.
Ita kuma wannan mata tana saide-saide ne da na tarra a bakin ɗaya daga cikin titin da aka raɗawa sabon suna, ta ce ya kyauta a gyara tituna.
Suna na Balkisu Wali. To lalle mun ji a ce hanya ake so a sa ma suna. Hanya yana son gyara tun da lokacin ruwa hakan ga hanyoyi ba su da kyawu. Hanyoyi suna son gyara ƙwarai ma. Amma hanya ya gyara kasuwanci sai shi.
Bayan ma ga waɗannan mutane da aka karrama, akwai sarkin Damagaram na farko Malam Yunus, da shi ma aka karrama shi a wannan rana, da Halima Halidu da ake kira Debanya da ta shahara wajen raya al'adu. Zalika Sule da Ramatu Dudu da ake kira Buli Kakasi, da dukkaninsu suka taka rawar gani da kuma ake ganin tarihi bai kamata ya manta da su ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ni kuwa ni ne Abdullahi Mamman Ahmadu. Masu sauraro, kada ku manta shirin rana na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Daga birnin Yamai bari mu nufi N'Djamenan Chadi, inda bayan da aka ɗaure tsohon firaministan ƙasar kuma madugun 'yan adawa Succès Masra na zaman gidan kaso har tsawon shekaru 20, daga bisani wasu rahotanni na fitowa da cewa shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby Itno da Succès Masra sun yarjejeniya ce a kan batun za su yi musanyen mulki. Abdurrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shin wannan wace irin yarjejeniya ce? Me ta kumsa? Ta raba mulki ce tsakanin shugabannin? Bari ne shekaru akan mulkin, kai ma daga baya ka yi? Shin yarjejeniya ce ta samar da zaman lafiya a Chadi ta yadda 'yan adawa za su rufe bakinsu? Allahu alam. Kawo yanzu babu wani daga cikin 'ya'yan jam'iyyar Masara ta Transformateur.
Ko jam'iyyar da ke yin mulki ta MPS da suka san da wannan yarjejeniya da aka yi kuskus tsakanin Masra da Debi aka ci kumus. A cewar Succès Masra, an rattaba hannu akan wannan yarjejeniya tsakanin wakilan shugaba Muhammad Idris Deby Itno da shi a cikin watan Satumba na shekara ta 2023 a ƙasar Kamaru. Yarjejeniyar da ake kira Tumai don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban ƙasar na Chadi za ta samar da tsarin tafiyar da ƙasa tsakanin jam'iyyarsa da jam'iyya mai mulki na tsawon shekaru 10 da ke tafe. Yadda aka tsara dai a yarjejeniyar, ko Debi ko Masra, duk wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da ya riga ya wuce, wanda ya sha kaye shi za a naɗa a matsayin firaminista. Dr. Tag Yom na jam'iyyar Transformateur ta Masra ya ce shi yana da masaniya game da wannan yarjejeniya.
Je peux vous confirmer l'existence de cet accord qui a été signé entre deux hommes d'État, jusque-là resté secret.
Zan iya tabbatar muku da wanzuwar wannan yarjejeniya. Yarjejeniya ce da aka rattaba hannu a kanta tsakanin shugabannin biyu. Wani alkawari ne da su biyu kawai suka san da shi. Wannan yarjejeniya ta kasance ta siri har ya zuwa yanzu. Succès Masra ya samu damar gabatar da wannan yarjejeniya a gaban alkalai a lokacin da ya gurfana a gaban kotu domin kare kansa, amma bai yi hakan ba. Ni ban san launinta ba, kuma ban san abin da ta kumsa ba.
Vu la couleur, donc je ne peux pas dire qu'est-ce que cet accord contient.
Zamba da yaudara da cin amana da ƙememe, waɗannan wasu abubuwa ne da duk wanda ya saka kansa cikin siyasa zai iya fuskantar su. Sai dai kawai ka haƙura, sakaya sai a ƙiyama. Jean Bosco Manga, wani ɗan fafutuka kana marubuci, ya ce Succès Masra ya yi kuskure da bai sanar da magoya bayansa ba.
S'il est avéré qu'un tel engagement a été conclu en dehors de toute consultation interne, cela ne fait que confirmer.
Ya ce idan har an cimma yarjejeniyar tsakanin sassan biyu ta yadda ba wanda ya san abin da ya faru, wannan kama karya ne daga jam'iyyar ta Transformateur, wacce a tsawon lokaci ta yi ta fafutuka na kare gaskiya da adalci. Ya ce wannan yana nuna yadda jam'iyyar ta yi fatali da manufofinta.
À quel point le parti s'est éloigné de ses engagements initiaux.
Masana dai na ganin cewar kusan irin wannan siyasa ta cin amana a yanzu ita ce ke yin zagaye a cikin ƙasashen Afirka, domin kusan dukkanin alkawuran da wasu 'yan siyasa suka yi a nahiyar ta Afirka a yanzu sun tayar da balle. Wa ya ji, wa ya gani.
Abdurrahman Hassan kenan ɗauke da rahoto. Masana sun ce ana ƙara amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi a rikice-rikicen da ke faruwa a wasu sassa daban-daban na duniya kamar Sudan da Siriya da kuma yankin Zirin Gazan Falasɗinu. Amma kuma ba a gabatar da hakan a matsayin laifukan yaƙi ba a kotun duniya. Mai yiwuwa hakan zai sauya kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Suleiman Babayo ya haɗa mana.
Ana ƙara kira kan hukunta masu aikata laifukan yaƙi ta hanyar haifar da yunwa. Masana na ganin abin da ya saka yanzu lamarin ke janyo neman hukunci shine yadda fararen hula ke ci gaba da tagayyara da yunwa a wuraren da ake yaƙi, kuma wannan yunwa rikice-rikice suka haifar. Ita kanta Hukumar Kula da Abinci ta Duniya ta tattara bayanai daga masana kan wannan batu. Rebecca Blumenthal ta kasance mai ba da shawara kan fannin shari'a a cibiyar tabbatar da kare haƙƙi ta ƙasar Netherlands.
So I think prior to 2015,
Ina tsammani kafin wannan a shekara ta 2015, ina tsammani na sani game da batun samun abinci da kuma nazari kan yunwa. Na gane sosai ganin irin wannan abin da ke sake faruwa.
Of this type of conduct in those contexts.
A cikin shekarun da suka gabata an fuskanci yunwa a rikice-rikicen da suka faru a ƙasashe irin Najeriya da Somaliya da Sudan ta Kudu da Siriya gami da Yemen. Masana kan abinci suna ganin yaƙin da Rasha ta kaddamar kan ɓangaren aikin gona na ƙasar Ukraine zai zama laifin yaƙi saboda amfani da abinci a matsayin makami. Rike abinci da gangan wanda fararen hula suke buƙata domin rayuwa yana cikin laifukan yaƙi da aka amince cikin yarjejeniyar Geneva da kuma yarjejeniyar da ta kafa Kotun Duniya mai hukunta manyan laifukan yaƙi. Amma zuwa yanzu babu wanda aka taɓa hukuntawa bisa wannan laifi, ba a taɓa hukunta laifin amfani da yunwa a ƙashin kansa ba, sai dai wanda aka haɗa da sauran laifuka guda 20. Shana Louis Babbar mashawarciya kan ƙasar Sudan a cibiyar kare bala'o'i ta duniya da ke ƙasar Amurka, ga abin da take cewa.
Hunger is natural.